Bai zama mai wa'azi ba ko har abada ba wani wa'azi da za a yi maka akan 'yan siyasa ka kare har abada. Kun manta a nan na faɗa muku kujera aski ce zai sauka, lokaci ya yi ko bai yi ba? Sai da muke sati 13 ya haramta mana sallar juma'a kan cutar ƙarya. Ma anzalallahu biha min sultan. To yau juma'a ne ya prison shi, juma'a ne yayi. Jama'a, ku kiyaye Allah, wallahi ku kiyaye Allah. Ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sayalamu alladhina zalamu.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu, da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani ayyan munqalabi yanqalibuna, a wace majuya Allah zai juya su, a wace majirkita Allah zai jirkita su. Shi tashi ta yi kyau. Waɗannan azzaluman ku jira ku ga yadda Allah zai yi da su. La tadlimanna idza ma kunta muqtadira fa dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadam tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. Kar ka sake ka zalunci wani dan ka samu dama da iko. Kar ka sake ka zalunci wani dan Allah baka shugabanci. Kar ka yadda ka zalunci wani dan yau da kuwa ke yi. Fa zulmu, shi zalunci, yarji'u uqbahu ila an-nadam, yana mai da makomar da yin shi zuwa ga nadama. Tanamu ainaka, ka kwanta ka zalunci mutane, idanunka na bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana farke, yad'u alayka, yana ta roƙon Allah akan ka, wa ainullahi lam tanami, su kuma idaniyar Allah ba sa bacci. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allahu shi Allah, la ilaha illa hu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Ba wanda ke da haƙƙin abauta masa sama ko ƙasa, kusa ko nesa, duhu ko haske, akwai da babu, birni da ƙauye, illa huwa, sai shi. Alhayyu rayayye, alqayyum wanda yake tsaye yayi ta al'amma.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, jangadi bai ɗaukar Allah ballantana bacci. Jangadi bai ɗaukar Allah ballantana bacci. Me yasa? Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai bakwai da kasai bakwai, mulkan wa khalqan wa abidan, mulkin Allah ne, halittar Allah ne, bayan Allah ne. To ku ne kuke ga Allah zai baku? Ku ne kuke ga Allah zai baku? An zalunci al'umma, an juya ƙasa gabaki ɗayanta, mun zama bayi, mun zama bayi. Eh, wani jaji wani ba na aje ba a hankali da na ba hankalin a guje, da na ba hankalin a guje, da wuce abubuwa biyu, in ma prison ne in ma lahira. To me ya bako a cikin su? Yau wasu su mutu ko ba su mutu ba? Jama'a, haifi wasu ko ba a haife su ba? Jama'a, wasu yau sun tafi prison ko ba su tafi ba? Yau an sallame wasu ko ba a sallame su ba? To me wallahi nothing, wallahi nothing. Ya kuwa zalimai, ku haƙura da wannan zaluncin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allaha la yumli lil-zalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah na wa zalimi talala, Allah na yi wa zalimi sanduwa, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har san da Allah zai kama shi ba zai kuma cewa ba. Wa kadhalika akhdhu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Inna akhadahu.
إن أخذه أليم شديد.
Wa kadhalika akhdhu rabbika, kamar haka kamun ubangijin ka yake, idza akhadha alqura wa hiya zalima, in Allah zai kama wata alƙarya wa hiya zalima, tana da zalunci.
Inna akhadahu alimun shadid, kamun Allah kamu ne alimun mai raɗaɗi, shadidun mai tsanani. Kada ka sai an gama shari'a ma Nasiru an ba da beli, yana fitowa waje sai wasu su kare mishi wa jajimati da jama'a. Tun ana lissafa kyasa-kyasan da ke kan shi yanzu har an haƙura. Wai abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Kai ministan birnin tarayyar Najeriya, ka shekara 8 kana gwamna, kuma a ƙare a gidan yari. Jama'a, akwai musibar da ta wuce wannan? Akwai bala'in da ya wuce wannan? Da kuma shi ne kake mamaki wajen an kama Abubakar Sani ko ya kashe Abubakar Sani. Ni ko monita ban taɓa yi da shekara 4. Monita ake ban taɓa yi da shekara 4 ballanta na 8. Billahi allazi la ilaha illa duk wata ƙasisi na ta bala'in Najeriya da su ba nasara aka shirya ta. To ba tafi lahira ba, tun nan duniya sun fara ganin sakamako. Kuma Allah ya fara da shi ne da misali hada falyamal al-amiluna.
فليعمل العاملون.
Wallahi duk wani azzalimi kuma abin da ya san Nasiru, billahi allazi la ilaha illa wa rana na nan zuwa kai gobe da kasa. Wallahi tallahi siyasa bai. Sai dai uku ya mutu, kuma ko ya mutu irin wannan bala'in, ko ba kai prison nan duniya ba sai ka yi a jahannama. Wanda kowa ya ubanka, ka gama zaluntar mu, ka tafi lahira ka anshi sakamakonka. Kai ka saurara ka ji, duk sunan da Allah ya kira alƙiyama a cikin Alƙur'ani ba wani suna mai daɗi, suna ne na bala'i, suna ne na masifa. To shi yasa idan zaka zalunci al'umma, ka tafi wata ƙasar da ba ta Allah ba, ka je can ka zalunce su. Amma in a ƙasar Allah ne, to wannan ƙasar za a musanya ta ran tashi alƙiyama, yau ma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ya taron zai kasance?
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yau ma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ranar da za mu canza wannan ƙasar ba akan ta za a yi tashi alƙiyama ba, wannan ƙasar da kuke gani. Wasu samawat, Allah subhanahu wa ta'ala zai canza sama, za a nade ta. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, za mu bayyana gaban Allah ido da ido, alwahidu makaɗaici, alqahar wanda yake barin da taro ne da ba wanda ya isa ya tura wakili. Yawma hum barizun.
يوم هم بارزون.
La yakhfa 'ala Allah minhum shay.
على الله منهم شيء.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ne,
لمن الملك اليوم؟
Ka ƙara maimaitawa don Tinubu ya ji wannan wuri.
لمن الملك اليوم؟
Ka ƙara maimaitawa saboda sanatocin mu su ji nan wuri.
لمن الملك اليوم؟
Ka kuma maimaita musu wurin nan don ministoci su saƙon Allah.
الملك اليوم؟
CSA, CPA, ka karanta musu wurin nan, Allah zai ce.
الملك اليوم؟
Ɗan majalisunmu na tarayya, Allah zai ce da su limanil mulku yau.
الملك اليوم؟
Ɗan majalisunmu na jihohi, Allah zai ce da su limanil mulku yau.
الملك اليوم؟
Sarakunan mutum daga kan sarkin musulmi har mai anguwa, Allah zai ce da
الملك اليوم؟
shugabannin addini gaba ɗaya, Allah zai ce da su.
لمن الملك اليوم؟
Da su da mu talaka gaba ɗaya, wata amsa za mu bai wa Allah?
الواحد القهار.
Allah ce za yi wani gangamin taro na filin alkiyama, yau na hun babu yadda za mu bayyana gaban Allah, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, na da da na yanzu, na kusa da na nesa, wanda ka sani da wanda baka sani. La yakhfa 'ala Allah minhum shay, ba wanda zai buya ma Allah. Sai ka zo, sai na zo, sai kun zo, sai mun zo, uban kowa sai ya zo wannan taron. Duk halittar da Allah ya halitta a doron duniya sai ta halarci filin alkiyama. Dabbobi su ne farko, mutane mu ne baya, aljanu na bayanmu, mala'ikun ƙasa da na sama suna bayan aljanu.
Filin alƙiyama ya cika bab, halittun Allah gaba ɗaya. To a daidai wannan lokaci ana ramma wa ja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Wa ja'a rabbuka, ubangiji zai zo, Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaku, wal wawu wawul hali, a halin su mala'iku saffa saffa, sun daidaita sahu sahu. A daidai wannan lokaci ana ramma waji a yau mai idan
وجيء يومئذ بجهنم.
Ya za a yi?
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannam, za a zo da wutar jahannama filin alƙiyama. Annabi Muhammad ya ce yuta bi jahannama yau mai izin, za a zo da wutar jahannama ranar tashin alƙiyama, wa laha 70,000 zimam, tana da ƙugiya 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 har guda 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 maliku yajrunaha, a kowace ƙungiya akwai mala'ika 70,000 su ke riƙe da wutar jahannama. Ka je ka sa makalkuleto 70,000 so 70,000, za ka ga ya rubuta maka E a sama, bi ma'ana idiot. Amma malaman ƙidaya suka ce idan ka lissafa 70,000 so 70,000, shi zai baka biliyan 4, biliyan 4, miliyan dubu sau 4,000 da miliyan 900, adadin mala'ikun da ke riƙe da wutar jahannama ce. To a wannan rana ne yau mai izi ya tazakaru insan, ranar ne ɗan adam zai ta tunani.